Assalamu alaikum. ‘Yan damfara, babi na 10. Sannu ƙasa, ya faɗi yana tura ɗan kwalinsa gaban goshi. Tab, inda ranka ka sha kallo. Wannan tsohuwar da na san ta haifi ubanka kake faɗawa haka? Cewar Hadi. Wani kallo Ashira ya mai ya ce, idan ana maganar bil'adama ka daina saka baki. Tunda kai ta haifi ubanka to ai shikenan. Ka ga ba ubana ta haifa ba. Ɗan rainin hankali kawai. Gawa ta kira ni. Biyo shi yayi da gudu ya fita yana cewa, hauka nake zan tsaya ka taɓa min jikina? God forbid wallahi. Bayan sallar magariba Mudan ya rufe shagonsa ya zauna karatu. Saude da take cikin gida tamkar ta je ta shaƙe shi ya mutu kowa ma ya huta. Yau wa'azin nasa ya shafi matan da suke ɗagawa mazajensa hankali domin wasiƙa aka kawo mai da yake idan ya gama karatu yana ansa tambayoyin mutane. Ta yi kwafa ya fi so shurin masaki. Ga uban tsaki da take ja tana cikin haka sai ga sallamar Jummala da ‘yar ta iya buɗe baki ta ansa sallamarta. Kama haɓa Jummala ta ce, Saude, ko baki ganni ba ne? Wani kallo ta watsa mata ta ce, na ganki mana, ce miki aka na kamu da cutar makanta ne? Kallon mamaki take wa Saude. A lallai Saude ke ‘yar akuya ce. Ina matsayin yar mijinki kike faɗa min haka? Wani kallon banza ta yi mata tare da ɗauke kai. Suna cikin haka sai ga Mudan. Kuka Saude ta fashe da shi ta ce, Anti Jummai, kin gani da ƙafa huɗu? Na ce kin gani da ƙafa huɗu da kike ce min ni akuya ce? Don kun ga bani da wani gata shine kuke min haka? Abin da kuka ga dama, to wallahi ku je ku da Allah. Ai rashin iyaye ba hauka ba ne, don kun ga ba sa kusa da ni. Mahaifiyata ta mutu sai mahaifina. Wallahi a sannu a hankali haƙƙina sai ya kama ku. Bayan kishiyar da kuka saka aka yi min shine yanzu har da faɗa min baƙar magana. Yasin kin ci sa'a ɗaya ko ba komai ke ‘yar uwata ce, da yau sai mai ɗakin kunkuru ko akuya sai ki faɗan sunan akuyar da hujja. Wallahi Mudan sharri take mai. Na shigo ne mu gaisa shine na ga tai min wani kallo. Na ce Saude ba ki gane ni ba ne? Amma wallahi babu abin da na yi mata. Saude ki ji tsoron Allah. Da tsoron ki zan ji? Ta faɗa tana face majina da zaninta. Kallon yayar ta saye ya ce, Anti Jummai barka da dare, ya yaran? Ganin ya nuna kamar bai san me yake faruwa ba, Saude ta zunduma ihu tana fisge-fisge. Da sauri yayo kanta ya riƙe ta. Maƙe murya tai tana cewa, wallahi yau an fusata mu. Tsawon shekaru muna jikinta ba mu taɓa bayyana kanmu ba. To wallahi yau yadda muka yi baƙin ciki dai kowa ya shiga damuwa wacce ta fita mu. Masu ɗaura auren nan su kuma za mu nannaɗe su su koma tamkar alkaki. Ke kuma ƙanwar uwar gami kin zo jin gulma, yau ɗin nan za mu nannaɗe miki baki da kunnen magana da jin gulma da na fesawa. Dole mu tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro. Lalle yau za ki cin ubanki. Hantar cikin Jummai ce ta kaɗa ta shiga uku, shikenan ta zama kurma. Ɗora hannu ta yi aka ta ɓara baki tare da rushewa da matsanancin kuka. Tana cewa, na shiga uku, don girman Allah ku yi haƙuri. Wani takaici ne ya kama Mudan, maimakon ta fara addu'a sai ta fara ihu da wata arniya. Anti Jummai, addu'a ya kamata ki yi ba kuka ba, hakan da kike yi kamar kin ƙara tunzura su ne, sun fi son haka. Mudan dan Allah nuna min hanyar fita kafin su toshe min baki. Saboda takaici kallon inda take bai ba, tana abu kamar jahila. Fita ta yi a guje saboda Saude tana neman shaƙe mata wuya. Addu'a ya dinga yi mata har ta dawo daidai, atishawa ta dinga jerawa. Sakinta ya shiga ɗaki. Fitowa ya ganin bata ajiye mai abinci ba ya nufa. Ba komai ba ma alamar hura wuta, balle a ce an yi girki. Kallon ta ya ce, Saude, ina abinci na? Wani kallo ta watsa mai ta ce, ka je can gurin wacce ka aura ta baka. Ai wallahi Mudan tashin hankali da bala'in da ka siyo ka kawo cikin gidan nan. Bai ce mata komai ba ya fita, kai tsaye fat ɗinsu ya nufa. Samun mamaye a tsakar gida suna hira da 'yan mata. Gaishe da ita ya samu guri ya zauna ya ce, Mama zan samu abinci? Kallon Abida ta ce, ɗebo mai ki kawo mai, tun abincin rana ne na yi, tuwo ne suka bar ni da shi. Ni kuma wallahi idan zai kwana uku ba su ci ba, ba zan ƙara ɗora wata tukunyar ba. Ni wallahi ban ga abin gudu a tuwo ba, Mudan ya ce. Ni ma wallahi haka nake gani. Zirba'u ta ce, yaya tuwon dawa ne fa, miyar kuka, da ma kuɓewa ce ai za ta samu shiga. Ni da a ce Anti Jummai ba ta zo ba, da wallahi gidanta za ni na ci. Ai kuwa da waya zan mata kan wacce ta zo ta bata abinci.
Ta ce, salon ku saka ana nuna mu da baki, kuna zuwa kuna cinye mata abinci, balle gidanta ba ita kaɗai ba ce da mahaifiyar mijinta, har wannan abin magana ne a gurinmu, wallahi, cewar mama. Mudan kuwa da magana bata dame shi ba shiru yayi, har aka kawo mai ya tashi ya wanke hannunsa yayi bismillah ya fara ci. Tashi suka yi suka ba su waje. Mama gyara zama ta ce, ɗiya ta bata da lafiya. Bai kawo komai a ransa ba ya ce ikon Allah, yanzu auta ba lafiya, amma ga yadda ta ɓare baki tana magana, kai gaskiya yarinyar nan kamar ta haɗiye gidan rediyo. Wani kallo mama ta yi mai ta ce, Ibtisam fa. Gabansa ne wani ce ras, to banda abin mama, me zai mata dan banta da lafiya? Shi wallahi ya manta da zancen ta shaf, dan haka ya ce to Allah ya bata lafiya. Haɗa rai mama ta ce ka je ka duba ta, kuma kar ka tafi hannunka haka. Yanzu haka dukkan wani nauyinta yana kanka, don haka ka je yanzu ka samo mata ɗan wani abun ka duba ta. Wallahi yarinyar nan na tausaya mata, ɗazu da na shiga jikinta tamkar garwashin wuta. Jikinsa ne ya sanyi, bai iya musawa ba, don haka ya ce to. Mama ta ce Allah ya maka albarka, ya baka ikon yi musu adalci. Yanzu sai ka fara gyara wannan ɗakin da ba a gyara yake ba. Mama yanzu ba ni da shi, wallahi jarin shago na ma ba wani mai yawa ba ne. Mama ta ce babu komai, ka yi, Allah zai kawo, bai kamata a ce ka bar ta a nan ba. To amin ya Allah, ya faɗa yana goge hannunsa. Sallama ya mata ya fita, buɗe shagonsa ya ɗauko kuɗi domin shi ba ko kwabo a aljihunsa. Wurin masu sai da kankana da lemo ya je ya siyo, kowanne leda biyu. Ajiye na Ibtisam ya yi a shago gudun tada tarzoma. Tun daga soro yake jiyo muryar su Sima, ya daddage yana cewa, billahi lazi karki yadda. Ai ni baki yi min ba da baki fasa wa shegu kai ba, har mudan ɗin kalki ƙyale shi. Shi ne kanwa uwar gamin, to ki ci uwarsu la'ada waje. Dan an ga Ubangiji ya rufa miki asiri shine aka turo miki shishiya domin ta hana ki sakat. To ko mu nan mun ishe ta riga da ɗan kamfai har da zanin ɗaurawa. Ran mudan ne ya ɓaci, don haka ya ɗauko belet da ɗazu ya yar irin na sojojin nan mai kauri. Saɗaɗɗafawa ya fara yi musu ruwan duka, har ita kanta Umar Lidan bai ƙyale ta ba. Kuka suka shiga yi tare da guduwa, laɓewa suka yi. Ashira ya hau kan Bishira yana kirma. Bishira saboda tashin hankali jan zanin Ashira yake yana rufe kansa yana kuka yana cewa abin da tun farko na so na ganar da ku kuka kasa ganewa. Shirgen yaron nan mai baki kamar na jaɓa ya kasa kowa fahimta. Dama ni na san ba lalle aljanun matan nan ba sun tafi. Na san dole sai wani ya maƙale. Shikenan mun kawo kanmu mahallaka. Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan mun kuma irin ƙaddaran mu kenan. Ƙara tsurewa Ashira ya dinga kuka. Mudan ne ya tsaya a tsakar gida ya ce za ku fito ku bar min gidana ko sai na ɓaye muku fatar baya. Tsit suka yi. Ashira tashi tsaye ya ce ashe ɗan mara imani nan ne ya yi mana wannan yankan ƙaunar. Shege matsoraci, sai ka taso mu bar mai gida. Insha Allahu sai ya haɗu da gamansa. A ce ba tausayin 'ya'ya mata. Tashi Bishira ya salallaɓa ya fita a guje. Bin bayansa Sima da Ashira suka yi. Mudan ajiye kayan hannunsa ya ce wallahi in har ba za ki daina abin da kike ba, to a cikin gidan nan mun saka kafar wando ɗaya da ke. Yana gama faɗar haka ya fita. Shago ya buɗe ya ɗauki ɗaya leda ya kulle shagon nasa, sannan ya shiga cikin gida. Gaishe da mahaifinsa ya yi, ƙara yi mai nasiha ya yi akan auren da ya yi, sannan ya sanya mai albarka. Tashi ya yi jikinsa duk ba daɗi, to shi ya zai yi da wannan lamarin? Yarinyar da ko magana ma wataran ba haɗa su take ba, sai ta gansa sai ta bar gurin. Wace rayuwa yanzu za su shimfiɗa rana tsaka? Matsayin kowanne a cikinsu ya rikiɗe ya koma ɗaya. Sallama ya yi, Ummi da take zaune a tsakar gida ta amsa sallamar. Gaishe ta yana mata ya jiki. Da sauƙi ta ce, ajiye ledan nan ya ce Allah ya ƙara sauƙi. Yana ƙoƙarin tashi Ummi ta ce ka shiga ciki, tana ɗakinta a kwance. Jikin nata ba kamar ɗazu ba. Ba yadda ya iya haka ya ce mata to, shiga ya yi kansa a ƙasa. Sallama ya yi bakin ƙofar ɗakin. Tankar ƙasa ta tsage haka Ibtisam ta ji. Ta shiga uku. Dama Ummi ta barsa ya tafi. Ƙara maimaita sallama ya yi, Ummi da take zaune ta ce, Ibtisam ba kya ji ne ko bacci kike ne? Mudassir ka shiga. To ko ya ce mata ya buɗe labule. Pretending ta yi kamar bacci take yi. Sallama ya ƙara yi tare da shiga ya zauna. A hankali ta buɗe idonta ba tare da ta kalli inda yake ba. Tashi zaune ta yi tana cewa yaya ina wuni?
Mun wuni lafiya, ya jikin naki? Ya faɗa yana kallon ta. Kasa ƙwaƙƙwaran motsi ta domin idanuwansa da take ji yana yawo a jikinta. Cikin sanyin muryarta kamar ko da yaushe ta ce, "Alhamdulillah, da sauƙi. Masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi." "Amin ya Allah," ta ce tana wasa da hannunta. Ɗakin ne ya ɗauki shiru, shi bai ce komai ba, ita ma haka. Da sauri ta tashi tsaye, ai bata san lokacin da ta kusan bigewa da bango ba, saboda ɓera da mage da ta biyo da sauri ya torata. Jin jikinta yayi zafi rau tamkar garwashin wuta, da alama zazzaɓin ya dawo mata. Fita magen ta yi Iftisan da tsoron ta magen ta yi Iftisan da ta tsorata ga baki ɗaya shigewa jikin mijinta, jikinta na wata iriyar rawa. Magen fita ta yi bayan ta yi ta bayanta. Iftisan fara ƙoƙarin barin jikinsa ta yi cikin jin kunya. Kasa ba ta dama hakan yayi, wanda shi ma bai san dalili ba. A hankali ta saki kuka mai ƙaramin sauti tana ƙoƙarin ture shi. Ba zato ba tsammani ta ji saukar bakinsa a cikin nata. Cak ƙwaƙwalwar Iftisan ta tsaya na wucin gadi, rasa gane a wace duniya take. Anya kuwa yaya ne ba mafarki take ba? Ummi fa tana tsakar gida, kar ta shigo ta gansu, jikinta ne ya soma rawa. Da ƙyar ya iya saita kansa tare da jin haushin abin da ya aikata. Cika ta yi da sauri ta tashi ta kifa kanta a kan katifarta tana sakin kuka mai tsuma zuciya. Ba shi da bakin yin magana, don haka ya tashi ya mata sai da safe tare da ajiye leda da ya shigo da shi. Ya fita bai tarar da Ummi a tsakar gida ba, tana bayi. Sai da safe ya mata ta yi mai gyaran murya ya fita. Cikinsa duk ba daɗi. Mai Anti Safiya, da na ji kina waya har ina Allah ya sanya alkhairi, ya ce ko samuwa ce. Anti Safiya da bata gama waya ba ta ɗaga mata hannu tare da tashi daga gurin. Kallon Kenzin ta ce, "Ke da wa take?" Kenzan ta ce, "Wallahi anti, ban san da wa take waya ba." Gyara zama sanata ta ce, "Ko ma menene ai zan ji, idan kuɗi ne a raba shi daidai, ba na son ciwa-ciwa." Dawowa ta ta zauna ta, "Wallahi Lubabatu, idan kina wani abun kamar yarinya, ina ruwanki da wayar da nake yi? Idan na tambaye ki kina ban ansa, sai ni zaki zo ki turke ni da tambaya? Nayi na yi ki faɗa min inda kika samo kuɗi kika siya wannan wayar, kin ƙiya. Lubabatu, ya kike so na yi da ke? Ke kenan rayuwarki kwata-kwata ba gaskiya? Bayan harkar damfarar da kuke yi ina tunanin kina wata, wallahi dai ki ji tsoron Allah. Ubangiji baya faɗa wa mutum lokacin da zai ɗauki ransa, sai dai ya ji shi a tsakankanin tukwane." Allahu akbar, masha Allah malama, ina godiya, sai dai ina mai baƙin cikin sanar da ke wannan wa'azin naki bai shiga ba. Dama na ga take-takenki. Zan bar miki gidanki. Gari da yawa, ai maye ba ya ci kansa ba. Wallahi ina da gun zuwa. Zancen ki faɗa min da wa kike waya, wannan na barta. Dama na san gaskiya, domin na ƙara tabbatarwa ne ya saka ne miki magana. Gobe zan haɗa kayana na koma Maraɗi. Ba dai yaya Khalifa ne ya gida a can ba, to wallahi ko da rarrafe sai na je gidan nan, kuma sai na zauna. Idan matarsa ta yi min ba daidai ba, ta saka shegiya. Ai dama saboda kuna baƙin ciki kar na je na ci arziki shine kuke ɓoye min, don haka tafiya ba fashi billahi lazi. Bari na miki ta Balarabe ya ce, wajibul manzi. Baki buɗe Kenzin da Anti Safiya suke kallonta. Hanatu kuwa ranta ne ya ɓaci. Ya za a yi ta dinga faɗa wa mamansu magana? Barin gurin tai tana ta kumfar baki. Za mu daka. Dai fatan mu ku ci gaba da danna mana subscribe, ku yi mana like, share,